Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la adwa, la adwa shine cuta ba ta tashi daga jikin wani ta fada wani. Abinda a cikin health science ko health education ko abinda likitoci suke cewa communicable disease, wato cutar da za ta tashi daga jikin wane ta fada wane. Kamar misali, idan kina ciwon ido, sai su ce idan kika kalli wata, ita ma ta ɗaga kai ta kalle ki, kuka haɗa ido, sai ciwon idon ki ya tashi ya harbi waccan. Sai manzo Allah ya ce ƙarya ne, ba ciwon idon ne yake tashi ba, Allah ne yake sawa in ya ga dama. Idan kuturu na da kuturta, sai a ce in kai hannu da shi zaka zama kuturu. Sai manzo Allah ya ce a ƙarya ne, Allah ne yake ɗaukar kuturtakai ya sa in ya so. In ba haka ba, ɗan kuturu da 'yar kuturwa guda nawa ne ba su zama kutare ba? Ashe kun ga ba cutar ce take tashi da kanta ba. Da cutar ce take tashi da kanta, mahaifiyar shi kuturwa ce, za ta haife shi ta sa hannun kuturtar ta mishi wanka, kuma kuturta ba za ta kama shi ba. Ashe da kuturta ce ke kamawa, da ta kama. Ashe Allah ne ke nufa. Don haka manzo Allah ya ce cuta ba ta iya harbin mutum da kanta, shine adwa. Adwa shine cuta ta harbi wani da kanta, ita cutar to ba ta yi haka. Wala tiyara, babu camfi. Me camfi? Shine kina fitowa in kika ga zomo sai ki ce alhamdulillahi. Me yasa? Zomo yana da gudu, to yau kasuwa za ta yi kyau kenan. Kina fitowa sai kika ga agwagwa, sai ki ce a'uzu billahi, a'uzu billahi, yau ba sa'a. Kun fahimci wannan jama'a? Camfi kenan. Ko kuma aji idan mujiya ta kuka da daddare, sai a ce to, sai a kawo wani camfi. Ko kuma kin buɗe shago, sai wani ya zo ya ce miki, wance e, ba ni bashi, sai ki ce a'uzu billahi, wato tunda aka fara da bashi yau kasuwa ta yi muni. Muna nan shago, akwai wata mata, in ta ɗauko tallan biredi, ta camfa cewa akwai wani yaro in dai ta sauke ya ɗora ta, to za ta sayar. Da ta zo cikin wasa da dariya sai ta sauke biredin ta, kamar ta tsaya ta gaishe mu ne. Shikenan, to wane zo ka ɗora ne. Ashe ita ta camfa ne. A yana cikin ɗinki, rabu da shi, baruwa ne ɗora ki. Sai ta ce a'a, ku bari, ku bari, ku manya ne wannan dai. Ita ta camfa ne, in dai ɗora ta, to da ta shiga cikin muciyar nan biredi zai ƙare. To wannan ba daidai ba ne. Camfi ba kyau jama'a, camfi ba kyau. Cewa an aka ɗibi ruwa a rijiya da daddare kaza zai faru, cewa an aka yi kaza, in aka yi shara da daddare kaza zai faru, duk wannan camfi ne, babu kyau. A'a, ai in ka auri wance za ka talauce, in ko ka auri wance za ka yi kuɗi, duk wannan camfi ne, ba daidai ba ne. Shine wala tiyarata, babu camfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu camfi. Kun san wani camfi da ya zama bala'i a duniya, wanda duk shekara muka je hajji sai mun tawa alhazai wa'azi, wani lokacin ba sa fahimta, shine duk sanda aka hau Arafa ranar Juma'a, to sai wani babban mutum ya rasu a wannan shekara ko kusa da wannan. Ba gaskiya ba ne. To amma ya za ka yi? Annabi ya hau Arafa ranar Juma'a, yana dawowa bai daɗe ba sai ya rasu. Sardauna ya hau Arafa ranar Juma'a, yana dawowa bai daɗe ba aka kashe shi. Murtala ya hau Arafa ranar Juma'a, bai daɗe ba aka kashe shi. An hau Arafa ranar Juma'a yau shekara 2, muna wayar gari sai aka kashe Saddam. Sai suka camfa mutanen duniya cewa in dai aka yi Arafa Juma'a, to manya za su mutu. Don haka duk shekara idan Arafa ta zo Juma'a, sai ku ji ana cewa za a jawo ta baya ko za a wai don kada wani ya mutu. Wannan camfi ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sannan ce wala hamma, babu hamma. Abinda ake nufi hamma shine wani abu mai mugun nufi ko wata mai muguwan nufi ko wata muguwan manufa da zaka ce ai in dai wane ne ka haɗa mu'amala da shi, to yana da ƙashin tsiya, zaka tsiya ce. To babu ainihin hamma. Sannan wala safar, babu watan safar. Menene watan safar? Shine wata na biyu na musulunci. Kun san suna cewa in aka ɗaura aure a watan safar ba zai albarka ba.
In ka tare a gida a watan Safar ba zai albarka ba. Sai su ce watan Safar wata ne mai shu'umci. Wannan duk jahiliya ce. Ina fata an gane. Duk ba daidai ba ne wannan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. To kun ga camfin nan, in ba ku yi a hankali ba, mutane suna yin shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, har ya kai yanzu akwai wani zobe ko wani warwaro da ake sawa a hannu. Shine har wani malami ya rubuta littafi yana bayyana sharrin da ke tattare da wannan. Mutane sun camfa da wane ya sa zobe kaza, in ya fara kasuwanci, kasuwanci zai yi kyau, aikin gwamnati zai yi kyau. Da budurwa ta sa shi, yanzu samari sa taso ana ta rigima, wane na so, wane na so. Da zaran saurayi ya sa, yanzu 'yan mata sa ya ta ribibi a kan shi. Da zaran mai direba ya sa, yanzu fasinjoji sai ta rigima, sai motar shi, sai motar shi. Wannan ba daidai ba ne jama'a, ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne, kar ku yi. Allah ya kiyaye.